Ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Kin ga guri dai. Wannan ɗakin sai ku yi amfani da shi ke da yarinyar nan. Ni kuma ni da wannan yaro sai mu yi amfani da wancan. Hajiya sai a yi haƙuri da abin da Allah ya shirya. Ko ba haka ba?
Ba komai Alhaji.
Eh, Ahmad na gode.
To Alhaji, Allah ya ba da zaman lafiya.
Allah shi albarka. Amin amin.
Na ga wuri kuma insha Allahu zan rinka kawo ziyara akai akai.
Eh. To, babu laifi.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Madalla.
Allah ya ba da zaman lafiya.
To sauka lafiya.
Masha Allah.
Sauka lafiya.
Masha Allah.
Madalla.
A huta lafiya.
Sai ku buɗe ku ga yanayin abu ko? Eh. Yawa to kai kuma sai mu je mu duba can ko? Eh, mu je mana. Mu je mana. Bari kiran kamar gawayi.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Shigo shigo shigo. Shigo shigo. Ki gani? To kin ga yadda gida yake. Eh. Ai in gaya miki wato. Kin ga gidan.
Malam.
Eh?
Wannan ai shine aljannar duniya.
Aha. An gaya miki kina can cikin ƙauye baki san abin da ake ba, nan na zo na gani Alhaji ya ce da ni kada wani abu da ke mamaki ma tukunna.
Eh.
Kai san sai na kula mace kin ɗauko tabar mana?
A'a, wai ma shimfiɗa mu kwanta ne, kaga haka ai sallah ta fa na ebo fa.
A ina? A nan gidan?
Eh.
La ilaha illallah. Ni da na san da haka wannan. Tun daga can zan watsa sa a kudu difi mu tawo mu kawai.
A ina?
A nan ga kaya a nan gidan ko ina an ce miki da kaya na fa miki bayanin nan fa.
Ala.
Da mike ga na zo. Na miki bayanin nan.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Ina ita Hawa'u take?
Hawa'u! Haw tana can tana kallon ganyen taba-taba.
Daga sha sha sha. Wannan yarinya akwai sha sha wallahi tallahi. Mina ga wani shuke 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 mu da muka zo daga kauye in shuka ce duk ba ta nan ba ko ina ma taka muna wucewa. Tsaya tukuna ina zuwa. Tsaya ina zuwa ka tawo mutane hauka.
To.
Hawa'u wannan shuke shuken an ce da ita nan ma ƙauyen ne. A je kaya ina zuwa. Yawa.
So nisa na yarda da ke, ki yarda da ni mu zauna. In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
So nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna. In babu kai cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Yawwa.
To. To Allah ya saka.
Amin amin.
Na yi godiya.
Na gode.
Yawa, fata alkhairi.
Ina gani kamar ban gani idan ba ke a gona. Farin cikin da ke zuciya ki ce ki matso mu zauna. Da kin zamo silar ilimin da na tara a kaina. Bana cikin nau'in damuwa ki gane ke na zaba.
So nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna.
Rogon nan a dafa shi kai shi kasuwa.
In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Farin wata haske na gari.
Salamu alaikum.
Amin alaikum
Kaka. Kaka.
Sanda zuwa.
Kaka.
Yanzu kake tafe.
Yanzu nake tafe. A'a, rogo kike taferewa haka ne?
Rogo ne nake fere ya zan dafa a kai kasuwa a sayar.
A'a, yau ba zancen kaiwa kasuwa. Yau ni za a kwaɗanta wa rogon nan a ɗebo rama a zo a haɗa mun in ci rogo da rama.
Ja'iri ka tuna da.
Eh mana. Ai tuna baya shine roƙo kaka.
To, ikon Allah.
Ai ba zancen kasuwa yau ai.
A'a, to ka iya cinye wannan rogo?
A to ko ban cinye ba dai ai dai na ajiye sai in ta ci.
To sanda zuwa, sanda zuwa.
Yauwa sannu. Ya kwana biyu?
To, gashi nan.
Ya shekaru?
To, gashi Allah ya kawo mu.
To ai.
Za mu ga auren jika.
To kaka ai ya kamata dai a haƙura haka dai ai. Eh an yi sha ruwa ai.
Ja'iri, haƙura da mai gidanku. Me zan haƙura da shi? A'a.
To ai shekarun ne ai.
A'a. Ai ni yanzu ina so ma in kai shekara 100 nan gaba.
Eh?
A'a.
100?
Eh.
A'a gaskiya ba za mu iya ba.
To, ya za ku?
Mu muna da abubuwan yi ba za mu zo mu tare saboda ke ba. Wai kawai sai na ji saƙo kwatsam.
To, abu ya ƙarato an shirya komai. Aka ce to, maza maza ka zo. A tsara komai mu je. Kan kama.
To ke tsaya dai kaka, ke me kika shirya?
Ka ji ka, garaje gadami. Shirinmu irin naku ne?
Eh a da yake dama gaskiya ba zan jira shirin ku ba saboda ku shirin ku irin na ƙauye ne.
Yo, za ka faɗi ƙauye. Auren da za a yi ba a nan cikin ƙauyen za a yi ba, a birni za a je a yi.
A'a duk da haka dai amma dai aikin gani yanzu ɗan zamani ne na je birni. A zo a wani.
To ai birni aro kai ba ɗan birni ba ne kai ai.
A'a to kuma me a cikin yanzu shi birni ai ka zo na zo ne ai kuma ni ma na je ɗin.
A'a. To shi kenan, yanzu dai ka je ka gano gimbiyar?
A'a tukuna gaskiya.
To, kai hanzari ka, ku je a tsatsara abin da za a tsara.
To shikenan.
Eh, na sanar wa malam ma.
To.
To,
Yanzu ni dai kar dai a manta da Allah a ɗebo raman nan a kwaɗanta mun rogon.
shi kenan ka shiga ciki kafin a gama dafa sai a tsinko ma rama a ma kwaɗon.
To shikenan. Ta ji ƙuli-ƙuli akwai gyaɗa ɗanyen gyaɗa ko?
Wa kwaɗo za a. Akwai ta, ai ba na rabo da ita, a sa ma kalwa a ciki.
To a haɗan da. A'a kaka kuma kalwa?
Eh.
To, ita rayuwa haka take, duk a yanayin da bawa ya tsinci kansa sai ya yi haƙuri. Haka Allah ya so ya gan shi, shi ya sa ya sa shi a ciki, kuma ba kawai don baya son shi ba, a'a. Haka ya so ya gan shi, don haka mu yi haƙuri.
Haka ne Umma. Umma wallahi ni karatu na ma nake tunani wallahi.
Kar ki damu, in dai magana karatunki ne, ko a nan ma za ki iya ci gaba da karatunki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
To Umma.
Wa alaikumus salam. Je ki gani ana sallama waye.
Ah, sannu.
Yawa sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Wallahi abban namu baya nan. Ko wajen Mujahid ka zo?
A'a, ba wurin su na zo ba, na zo wurin Hawwa'u ne.
To, ai ko Hauwa'u ba ta nan.
Tana ciki ne? To shikenan, idan ta dawo sai a ce mata ni ne Salam na zo.
To shikenan.
Wai, ke ma bikin kuka zo ne?
A'a.
A nan nake.
Ok. To yayi kyau. Sai an jima. Yau.
To kamar da yadda na gaya muku, zama ya haɗa mu ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To duk abin da ya shafi wata mu'amala, da Allah ya riƙa sanarwa. Suna, ɗaurin aure, jana'iza, dubiya, jaje, ko abin da ya shafi tayin munna, da Allah ya riƙa gaya wa juna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ma in wani abu ya faru zan sanar.
Insha Allah. Insha Allah.
Ba damuwa.
Shine zamanta.
To shikenan. Insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da ya faru za mu zo mu sanar maka mu ma.
Yawwa.
Tunda da yanzu ai mun riga mun zama ɗaya. Insha Allah.
Yawwa, to na
Kamar yadda za ka gaya wa kowa, mu ma insha Allahu za mu sanar maka.
insha Allah, insha Allah.
Kuma sha
To na gode. Na
Kenan mun gode.
So mun gode, mun
gode, to madalla,
Allah saka da alkhairi.
gode, mun gode, mun gode.
madalla yawa, madalla. Sauka lafiya.
Ah, baka da yamma.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Sannu ko?
Yawa sadu.
To madalla. To da Allah kar a ce na yi tambaya ko ba.
A ba ku bai.
Eh, a nan garin ake ne?
Eh, ni ɗan nan garin ne amma na ɗan yi tafiya ne sai na dawo.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Eh.
To madalla, to ni ma dai zama na ya kawo ni nan. Ga gida nan da kaji baya haka mai kallon yamma.
Ok, eh, na ga wani ɗan sabon gini.
Eh, yawwa.
Ki eh, na ga sabon.
To ni ne a ciki. Eh, ƙwarai da gaske. Sai kuma dai a yi haƙuri da zama da juna.
Shikenan. Ah, insha Allah. Insha Allah.
To na gode. Madalla, madalla yau, madalla.
Ah, sauka lafiya. Sauka lafiya. Ni abin da nake su ganewa, wai takamaimai ina suka koma, ina za a iya faɗa ciwo.
Wallahi ka ji yadda abin ya faru.
To yanzu wai takamaimai ina suka je? Ana da labarin inda suka tafi?
To wallahi ni kaina ranar da suka tashi, wallahi ina kasuwa. Zuwa nai na dawo na tarar da wannan abin. Kuma ban san inda suka koma ba. Kuma kaf garin nan babu wanda zai iya ce ma ga inda Hauwa'u suka koma.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi idan na gaya maka cewar na ji daɗin wannan al'amarin to ƙarya nake. Wallahi wannan al'amarin ban ji daɗi ba, kuma ban san ma ta ina ni zan kama ba. Wallahi ban sani ba.
Wallahi duk na san haka, amma babu yadda za ka yi, haƙuri za ka yi.
Kai sai ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, in ci me to me zan yi da haƙuri? Yanzu ba yadda za a samu labarin ko da motar da ta ɗauke su ne ni ko kuma bayan ta aje su a birni ko ɗan sahun da suka hau can in bibiya dai ni in je in bincika in ga ko da Allah ya sa za a dace, tunda me nema yana tare da samu, in gani yadda za a yi dai in same su.
Wallahi abokina sai dai ka yi haƙuri ko ka bi su birnin ka duba.
Gaskiya in na gaya ma na ji lamarin nan ƙarya nake, kana ta domin Allah.
Sai za ka yi haƙuri, za ka yi kawai.
Ni fa saboda abin nan fa na zo. Kai! Na.
Haƙuri za ka yi.
Da in yi haƙuri in ci me to kawai sun yi haƙuri da irin wannan yanayi?
Oh, yanzu tafiya za ka yi?
Tafiya zan yi. Ni tafiya zan yi kaka.
To yanzu ka san fa birni ba irin ƙauye ba ne, ta ina za ka fara? Birni fa ba irin ƙauye ba ne.
Ni kaka zan fara ta ko ina. Haba kaka, zan zauna ne ina cikin damuwa da kunci da ɓacin rai ina zaune a nan. Me zan yi a nan? Kawai zan je in fara ta ko ina.
To, shikenan, Allah ya baka sa'a.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya kiyaye hanya. Mu je in taka.
A kaka ba sai kin taka min ba ai.
A'a, ai ƙafar ce ta riƙe, an ce a rinƙa tattaka ta a ɗan ji daɗi.
To ki haƙuri kawai ki koma.
To, to Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ki koma insha Allah. Amin amin. Amin amin.
Yawwa, Allah ya kiyaye. A'a, ikon Allah. Allah ya tsare ka yaro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Sanda zuwa.
Barka.
Ina wuni? Ina gajiya? Madalla.
Na zo gurin Hajiya Khadija ne.
Hajiya Khadija. Ai nan gidan ba Hajiya Hadiza a nan gida. Nan ai gidan Hajiya Habiba ne.
Akwai ta mana. Ni ce fa mai kawo mata sarkar gwal.
Sarƙar gwal. Kai, ba nan gidan ba ne ba, nan gidan Hajiya Habiba ne. To ke tsaya, na gaya miki kin dage, ko? Kin ce ke kina neman gidan Hajiya Hadiza. Idan ma sarƙar lu'u-lu'u kike kawo mata, to ba nan ne gidan ba. Ki kama hanya ki fice ki bar mu cikin gida. Kin kama kina ta kalle min gida ko? Ke kin zo wani gulma da mutunci, wani wai sarƙar gwal kike kawo mata. Fita! Da mijina yana nan shi kenan kuma ki tsaya kina kalle shi. To me dan kumar kumari yake nema shi, yake so. Ba za ki fita ba sai na dalla miki mari tukunna, mara kunya fitsararriyar yarinya. Fita! Ta kalle min gida, ta kalle min miji, shikenan ya ganta. To ba irin ki yake so ba, me dan kumari yake nema, ba irin ku ba. Magulmata, wani wai sarƙa gwal. Alhaji, na ce me zai hana a kai Hawwa'u makarantar masu kuɗi tunda Allah ya riga ya hore.
To, kina da gaskiya. Wato dama ce ta samu. Tunda Allah ya sa akwai damar nan nema ina ganin aka yi haka an yi daidai. To amma ai ta mun magana cewa ta so ta siyo wasu 'yan kayan shafe-shafe haka da wani ɗan kayan ado ko?
Ni ma na ce ta siyo min daman.
To abin da zai faru in ta je ta dawo sai mu zauna mu tsara yadda za a yi. Ko ba haka ba? Tana ciki ai. To ki same ta.
Ta.
Ki buɗe drawer nan ki ɗauki kuɗi ki bata. Ku yi lissafin me zai ishe ku da ke da ita gaba ɗaya. Ba fita ne a kwashe mun gaba ɗaya ba.
A'a ya sanya kwasa na taɓa ɗaukar maka kuɗi?
Yawwa, to ki ɗauka sai ki bata.
To shi kenan.
A to. Shikenan in ta dawo sai mu zo mu tattauna mu ga yadda za a yi.
To shi kenan.
Ki gaya mata ki sa direba ya je ya kai ta ya dawo da ita. Kuma bana son yawo.
To shi kenan.
In ta dawo in so sai mu tattauna yadda za a yi.
Kai talauci bai ba a duniya.
Barki. Mara Habiba. Ni zan baki wannan labarin. Allah ina gaya miki.
Duka ba ɗaya dai kai.
Ai ni in na fita daga ina takawa daidai. Allah ya tsare mu da talauci.
Assalamu alaikum. A gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya mutan ƙauyen naku?
A mutanen ƙauyen mu lafiyan su ƙalau.
To madalla. Yawwa. Aiki da godiya. Sannu.
A su Hawwa'u ba sa da ke da.
Ah, Hawwa'u? Ai Hawwa'u yanzu ai an yi nisa a karatu. Tana makaranta.
Makaranta?
Ai in ka ga Hawwa'u yanzu sai kai mamaki. Nan da shekara 4 zuwa 3 ba zan Hawwa'u aure ban gaya maka sai ta yi digiri tukunna.
To shikenan, idan ta dawo dai a gaishe ta, na biyu dama mu gaisa ne.
To shikenan. Ta ji da kyau insha Allahu.
Sai an jima.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A ke ki ji yaro ya ɗauko ƙafa ya kamo hanya ya taho. Daga ganin mutum yana da ƙumbar susa shikenan kuma sai a ebo ƙafa a kamo hanya a zo. Shikenan ana mana bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Ba za a baka ba ɗan ƙauyen ƙayau garin su ta sallah. Ca.
Wani kuwa Ramla, me yake faruwa ne tsakaninki da Sadam? Na ga yana ta rubuto miki wasiƙa.
Umma ki. Umma cewa wai yana so na.
To banda abinki, menene laifin Sadam? Hmm? Kusan duk a karkaran nan babu jajirtaccen yaro kamar Sadam. To, amma kuma sai dai in ba kya son shi.
Umma, ce masa na yi idan yana so na sai na sanar da Abba na tukunna, idan ya amince sannan in amsa mai.
To shi kenan, haka ma da kika yi daidai. Wa alaikum salam.
Oh, masha Allah.
Sannu da zuwa, Abba.
Sannu ka dai.
Sannu, Abba.
Kai, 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 kai. Ai abun nan gari fa gari yayi kyau.
Ya
Abba, sannu da zuwa.
A gari yau sannu ka dai.
je ki kawo musu ruwa.
Yawa.
Kai.
Ai damuna kenan.
Wai mu har yanzu ba gama abincin ba ne?
Wani irin abinci kuma an gama abinci.
A yo kai banda zancen abinci baka da aiki.
Kai.
Sai kuma na dare yanzu ma nake shirye-shiryen ɗora shi tunda abin da kaga garin damuna duba ka gani.
Ai. Yawwa.
Ba wuya yanzu ruwa ya kuma kecewa.
Ƙwarai.
Akwai yana ne yayi kyau.
Wallahi.
A sosai kuwa, ai amfani ai.
Kai.
To zauna mana kuma
Ya alhamdulillah.
Abu ai.
kai sai kai abin nan.
Ai.
Yawwa to barakallah.
Aikin ne yayi aiki umma.
A lalle haka.
Wai zance mai na ji kuna ne da kafin shigo.
Ito, tambayar ta nake game da yaron nan Sadam. Shi ne muke magana.
To amma an tambaye yarinyar nan tana son sa. Nan gara ya keke da keke.
Ito, ga dukkan alamu dai gaskiya tana son shi. Don yadda na tambaye ta alamu sun nuna haka.
To Allah ya ji shi mu alheri.
Amin ya Allah, amin, ai yaron kirki ne. Eh.
Alhamdulillah.
Ai wallahi umma, Sadam yaron kirki, mutumin arziki.
A sosai kuwa, sai an tona.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
To Allah ya ji shi mu alheri. Kai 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 kai. Ai babban abin farin ciki abin sha'awa. Shinkafar nan ta yi kyau.
Allah Alhaji.
Ta yi yabanya alhamdulillah saboda damuna yadda ta yi harshe.
Gaskiya kan alhamdulillah damunar bana dai kan mun gode Allah.
Eh. Habbawa, habbawa.
Eh alhamdulillah, kuma haka ake so amfani ya wadata a samu abinci wadatacce.
Eh. Eh, wallahi tallahi yanzu abin da za ka kai da kake zancen abinci, sallah ya kamata mu je a yi tukuna.
Yau sai ku ci abincin ba.
Yawwa. Yawwa.
Abba aikin ne.
Ka bari in zuba maka ruwan mu.
A to eh a lalatuwa. Habiba, kina ji?
A jin ka Alhaji.
Ni yanzu babu abin da yake daga mun hankali. Yake damuna. Yanda mutane suke ta zuwa nan, wannan izo i sallama, wannan ya fita, wannan ya zo i sallama. Kai. Lamarin nan ya ishe ni wallahi tallahi. Haba.
To Alhaji, ai kullum daman sai sun zo, kullum suna zuwa ai.
Kin san me yake damuna? Wato ni matsalolin da ake zuwa da su. Su wai shi to wai shi talaka dama wai jahili ne ko kuwa ake ciki ne?
Ba haka ba ne. Saboda idan sun zo kana ba su, ko ba haka ba, kuma ka gani dai, 'yan garinku ne.
A ke ba yan garin ku ba ne? Ai dan Allah da Allah ya sa ni shi. Ni da na fito ke ma daga nan kika fito, ke ma ƙauyen ku ne, garin ku ne.
Haka ne, ni ba 'yan uwana ba ne.
To.
Dukkan wani ɗan uwana da ka sani na jikina ya riga mu gidan gaskiya ya rasu. To ba wanda zai zo gurina ice yana da buƙatar wani abu.
Au. To shikenan ke ni ba naki ba ne, ni ba da ke kenan.
A'a, ya zan ce ba na jikina ba ne.
A'a, ai tunda ni naki ne kuma daga ƙauyen kike, ni ma daga ƙauyen nake, to ai duk ɗaya ne ke da mun tare gaba ɗaya.
Haka ne.
A to.
Alhaji, wani in tambaye ka, ya magana tafiya mu Saudiyan nan ne?
Habiba, tafiya tana nan. In Allah ya da tafiya tana nan bana zaki shiga ƙasa mai, zaki taka ƙasa mai tsarki.
Alhamdulillah.
Eh, in Allah ya yarda.
Daman kaga tun kafin ije, wa'insu suna ce min Hajiya, wa'insu kuma suna kira na Hajjaju. Barantana kuma idan na je?
Eh.
Ai abun ina.
Ni ma haka ake mun.
Ko?
Duk inda na taka gidan Alhaji barka da fitowa. Alhaji ina gajiya, Alhaji barka. Da to ai shikenan. In Allah ya da bana za mu zama alhazan na gaske.
To yanzu Alhaji.
Eh.
To Alhaji, na ji namu, ban ji magana Hawwa'u ba ita, sai yaushe?
A'a.
Ita in ta kammala makaranta ita ma sai ta tafi, amma tunda bata kammala makaranta ba mu fara zuwa tukunna. Ko ba haka ba?
Na gode, na gode Alhaji. Na gode.
Ina magana farfesun bai karasa ba ne? Kake kira mun kowa. Ai na fi so duk abin da zaki toya a gidan nan ko ki dafa. To ki zaki dafa mun, ba na son ki samu kowa. Tashi ki je ki mun zubi irin nawa. Eh.
To yanzu dama kana zuwa wurinta ne?
A'a, ban taɓa zuwa wurinta ba, wasiƙa na rubuta mata kuma ta mai min da amsa cewar sai ta tambayi abbanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ka gamu da mace ta kirki domin iyayenta mutane ne masu mutunci. Ka ga babanta iya ganin girman mutane a garin nan.
Wallahi kaka, ni ma abin da ya sa na ce ina son ta kenan.
Gaskiya ne. Ai fa ka samu yarinya. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya hore yadda za a yi ai wannan biki. Allah ya hore mana.
Gaskiya. Ai kaka, ina ganin ba wani ɓata lokaci za a yi ba, kawai turawa za a yi.
Gaskiya ya kamata a tura domin babanta ba mai wasa ba ne.
Gaskiya ne, zan je in faɗa wa Abba, in ya so sai ya zo a gama komai da komai a wuce wurin.
Shi kenan, ka je ka sanar masa. Allah ya sa a yi da Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Amin amin kaka.
Allah ya sa rabon ka ce.
Amin amin kaka.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Ni ina son ki san da cewa a rayuwata ban da wani buri face in ganki a gidana a matsayin matata.
Wallahi a duk lokacin da ka zo wurina sai in ji babu kamata a cikin matan da ke cikin duniyar nan.
Ki san wannan shine dalilin da yasa kika ga ina kaɗaita ki daga cikin ragowar mata. Saboda bana son wata barazana ta raba ni da ke.
Shi yasa na riƙe ka hannu bibbiyu, wallahi na kori duk ruɗanin da ke cikin zuciyata. Domin na san babu tamkar ka a cikin mazan yanzu, wallahi Sadam duk duniya babu wanda nake so kamar ka a cikin duniyar nan.
Kin ga shi yasa nake son in dawo daga wannan tafiyar. Saboda bana son ki ba wa wani namiji ƙofa da har zai zo ya maye gurbi na kafin in dawo.
Au daman Sadam har yanzu zuciyarka bata yarda da ni ba?
To shikenan. Ina son ki yi haƙuri. Maganar da na yi masu fitar baki ne. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki, saboda kina ƙarfafa min gwiwa.
Shikenan.
A karo na farko, ka ziyarci gidanmu. Karo na biyu, ka sake motsa zuciyata. Lallai na yarda kana so na.
Wato ba kowane ɗan adam ba ne yake gane mai ƙaunarsa ko mai sonsa a zahiri. Kuma na yi ƙoƙari saboda ganin cewa na yarda da abin da zuciyata ta nuna min a lokacin da na ganki ganin farko.
To me ta gani?
Wato cikin ɗan wasu daƙiƙoƙi kaɗan lokacin da kika gimla, mai zuciyata za ta ce? Sai ƙwaƙwalwata ta karɓi saƙo, sai na ji ta fara bugawa. Ɗit, ɗit, ɗit. Na yi tsumayi na ga menene sakamakon al'amarin, me idanuna zai nuna min. Kwatsam kawai sai na ga kin faɗo, sai na wani ji wani zir har cikin zuciyata. Sai na ji tana gaya min cewa hanzarta, bita, yi mata magana, kar kai wasa da damarka, damarka ce.
Oh, Alhaji na ce kaga ikon Allah. Yadda nake jin daɗin zaman garin nan sai na ji ba na son in bar shi.
Ai dama da haƙuri da rashin sa taƙin kaɗan ne.
Musamman ma kuma da yake yanzu gashi Ramla ta samu rabo.
Haka ne. To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Na san yanzu Mujahid yana ta jira.
To za a tafi.
Bari hanzarta.
Ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
A'a, agogo sarkin aiki. Ke koyaushe ba ke son ki huta wa rayuwarki, ki ta aiki, ki ta shara, kin yi wanke-wanke, kin yi wanki. Ki ringa hutawa mana dan Allah.
Kaga dai yawan aikin ka yawan ladanka, kaga dai ai bana yi saki ba ko?
To shikenan, ni ma zan fara yin aiki domin ni ma in samu tarin lada.
Ka san wani abu ne? Wallahi motsi nake ji a cikin cikina, ya kamata mu je asibiti.
Allah. Amma fa na ji daɗin wannan maganar taki. Kin ga? Saboda daɗin maganar nan da na ji, idan na je bakin kasuwa zan siyo miki duk abin da kike so.
To sarkin zumuɗi.
A'a, ba dole yi zumuɗi ba. Kuma zan ɗauke ki in kai ki asibiti birni a duba ki, a duba min lafiyarki.
Shikenan. Haka za a yi?
Haka ma ya kamata. Kin ga, shiga ciki, ni zan ƙarasa aikin nan. Ki kwanta da Allah ki huta. Haka ya kamata ma. Ki shiga ciki. Kwanta. Kin gama da wannan ɓangaren ne ko kuwa?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.